Dai nan garin da muke mun samu ruwan sama yau. Ina tarar ruwan sama, zan ba da wani sirri, zan yi wani sirri wa karan kaina kenan. Sai na tuna ga al'umman Annabi Muhammadu, na ce bari in fitar da sirrin gaba ɗaya kowa ya samu. Ruwan sama da za a yi a garinku na farko, in ma an yi, to ka nemi wanda ya tari ruwan. In kuma ba a yi ba, ka jira a yi. Mu dai a nan yau an yi, kuma mun tara, za mu yi sirrin albarkacin manzon Allah. Kuma sirri ne wanda yake yi, sirri ne na dafa'i, sirri ne na jalabi, sirri ne na masu baki a kanka, masu kambun baka da sauransu, duka zai yi albarkacin manzon Allah. Za ka samu dafa'i, za ka samu jalabi, in akwai jifa ma a jikinka zai karye albarkacin manzon Allah. Ruwan farko da aka fara yi, ruwan sama na farko da aka fara yi a inda kake rayuwa, shi za ka tara. Al'umman Annabi Muhammadu, ku mana sharing wannan bidiyo ya zaga duk duniya. Al'umman manzon Allah, kowa da kowa ya amfana. Duk wanda ya share din wannan bidiyon, Allah ka biya mai dukkan bukatunsa saboda isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka tari ruwan sama. Idan ka tari ruwan sama, wannan ruwan saman zaka zauna da daddare ake tofawa, kamar ni nawa kawai na tara ne, ban tofa ba ma sai yau da daddare. Zaka tofa masa Fatiha kafa 99, Fatiha kafa 99. Zaka tofa Kula uzu birabin falaki da kuma Nasi kafa 61 ake tofawa. Ana tofa Alam Nashara kafa 41. Idan ka tofa Alam Nashara kafa 41, zaka tofa bismillah da la haula, bismillah da la haula, bismillah da la haula, kamar bismillahir rahmanir rahim kenan, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana tofa shi kafa 92. Wannan ruwa da ka tofawa da safe, kafin ka yi magana da kowa, kafin ka yi komai, ka ɗauki wannan ruwan tofi kai niyya ka sha. Wallahi lazim wannan shekaran gaba ɗaya ka yi wa kanka tafa'i. Wannan shekaran gaba ɗaya jalabi zai ringa shigowa cikin rayuwanka. Wannan sirri ne mujarrabu, mun ba dukkan masoya manzon Allah. Ko akwai jifa jikinka ma zai karya shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In na jifa zaka yi, dan saura da ya rage din sai ka bari ka shashafe jikinka ko ina da shi, ko ina ka shafe da shi. Eh, wannan sauran ruwan da ya rage kenan. In wanda yake tsammanin an mai jifa ne kenan yake so jifa ya karye, in ka sha sai ka rage kaɗan ka shafe jikinka da shi. Wannan sirri mujarrabu, mun ba dukkan masoya manzon Allah. Wayanda kuma suke ta mana maganan sabulu, sai ya za mu samu sabulu, sai dai muna da bukatan sabulu, sabulun dafa'i, sabulun jalabi, sabulun buɗewan kofofin arziki, sabulun buɗewan taurari. Al'amurori sun toshe, an gagara gane kansu, a ƙoƙari a mallaki sabulu. Ko ka ji an bincika maka taurarin su kake so taurarin su buɗe, albarkacin manzon Allah sabulu zai maka. Wannan sabulu ne wanda muke ce mai ko da sila ko ba sila, ko da hanyar samu ko babu, Allah zai kawo albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da buƙata ya hada da kansa, mun yi bayanin yadda ake hadawa akan shafin mu, zaka je ka saurara ka hada. In kuma kana son haɗa ne, duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma. Akwai hayaki na yan kasuwa masu bukatan tara jama'a a gun kasuwanci. Hayaki ne wanda in dai kana yi zaka rinka tara a kanka jama'a. Sannan wannan hayakin yana ibdali sihiri, yana dafa'i mai matsalar rariyan hannu. In dai zaka sa hannunka ka rinka tarewa kana musu kawa, matsalar rariyan hannu ya zo ƙarshe albarkacin manzon Allah. Sannan wannan hayaki da kake gani, duk wani nasara a rayuwa da kuma sa'a zai rinka tabbatar ma shi cikin al'amuranka. Wannan duka suna yi albarkacin manzon Allah. Duk wanda yake da buƙata zai iya mana magana akan lambobin.